Fatan masu azumi an sha ruwa lafiya. To a cikin shirin namu na yanzu za a ji cewa rundunar haɗin gwiwar ƙasashen AES ta ƙaddamar da wani gagarumin aikin fatattakar 'yan ta'adda a yankin da ya haɗa iyaka da Mali da Nijar da kuma Burkina Faso, har an samu nasarar cafke wasu gaggan 'yan ta'adda. Yau ma za mu kawo muku shirin Tubalin Tsaro, inda za ku ji ƙarashen hira da Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, mamban kwamitin ƙasa da ƙasa na ƙungiyar 'yan majalisun dokoki da ke jagorancin kwamitin tsaro da bayanan sirri. Amma yanzu dai ga halin da duniyar ta wuni.
To, assalamu alaikum masu saurare, ga labaran. Wani ɗan bindiga ya kashe wasu maza sama da 20 a wani garin Alawai da ke wani yankin gaɓar ruwa a karkarar ƙasar Siriya a yau ɗin nan Juma'a, a cewar wasu 'yan rajin Alawai biyu da kuma wata ƙungiya mai sa ido kan yaƙe-yaƙe, suna masu danganta rahoton da wasu majiyoyi a yankin da kuma wani faifan bidiyo na abin da ya faru. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya tantance wurin da aka nuna bidiyon da cewa Almakartayya ne, wanda ke daura da babbar hanyar M4, bayan da ya yi nazarin wata hanya da wasu gine-gine da kuma bishiyoyi da dai sauransu waɗanda suka yi daidai da abin da hoton ƙauyen da tauraron ɗan adam ya ɗauka ke nunawa. Hoton na nuna gawarwakin maza akalla 20 a kwance kurkusa da juna, wasu jina-jina daura da gefen hanya a tsakiyar garin. Ba a dai tantance takamaiman lokacin da aka ɗauka da kuma wanda ya ɗauka ba nan take. To amma idan aka yi la'akari da inda inuwa ta karkata, za a gane cewa da safe ne. Gabanin wata tattaunawa da Amurka a makon gobe, yau Juma'a jami'an gwamnatin Ukraine sun ce Rasha ta yi amfani da makami mai linzami da kuma jirage marasa matuƙa wajen kai hare-hare kan ɓangaren makamashi a yankuna biyar na ƙasar da gidajen iyalai, baya ga raunata wasu mutanen. Wannan barin wuta na baya-bayan nan na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ke shirin tafiya Saudiya ranar Litini don tattaunawa da manzan Amurka na musamman a Gabas ta Tsakiya Steve Witkoff kan yiwuwar tsagaita wuta da Rasha. Ministan harkokin wajen China Wang Yi yau Juma'a ya cicciki Amurka saboda lafta haraji da ta yi kan kayakin China, sannan shi alwashin ramuwar gayya matuƙa muddin Amurka ta ci gaba da takura China. Da yake magana da 'yan jaridun cikin gida da na wajen China a yayin taron shekara-shekara na babbar majalisar China a yau ɗin nan Juma'a, Wang ya jefa ayar tambaya kan tasirin harajin da Amurka ke sama China, sannan ya kira ga Amurkar da ta kauce ma fitina da kuma fito na fito. Ya kamata Amurka ta yi tunani shin me ta samu daga dukkanin gardandamin kasuwanci da gardandamin haraji da ta janyo cikin 'yan shekarun nan, a cewar Wang. Ya kara da cewa ya kamata a dangantakar tattalin arziki da cinikayya ta tsakanin ƙasashen biyu ta zama ta bai ɗaya kuma ta bani gishiri in baka manda. To karfa a sha'afa, ana shan labarai ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce yana so ya tattauna da Iran kan yarjejeniyar nukiliya, kuma ya tura wata wasiƙa ma shugabannin ƙasar jiya Alhamis da cewa yana fatan za su yadda a tattauna. Na ce masu ina fatan za ku yadda a tattauna saboda hakan zai fi zama da alfanu ga Iran, a cewar Trump a wata hira da kafar labarai ta Fox Business wadda aka yada a yau ɗin nan Juma'a. Trump ya kara da cewa yana ganin suna buƙatar wasiƙa irin wannan. Wani zaɓin kuma shine dole mu yi wani abu saboda babu yadda fa za a sake samun wani makamin nukiliya. A ƙarshe, yau Juma'a wata kotun Koriya ta Kudu ta ba da umarnin sakin tsigaggen shugaba Yoon Suk Yeol daga kurkuku, wani mataki da zai ba da damar gurfanar da Yoon gaban kotu kan zargin bijirema doka ba tare da sai an ɗaure shi ba.
An kama Yoon da kuma samun su da laifi a watan Janairu, biyo bayan dokar ta ɓaci ta soji da ya amfani da ita a ranar 3 ga watan Disamba, wadda ta jefa ƙasar cikin rudamin siyasa. Majalisar dokokin ƙasar mai rinjayen 'yan adawa ta kaɗa ƙuri'ar tsige shi, wanda hakan ya kai ga dakatar da shi daga aiki. An kammala taron, wato sauraron shari'ar, a kotun kundin tsarin mulki a watan Fabrairu, kuma ana kyautata zaton kwanan nan kotun za ta yanke hukunci kan ko za a sauke shi daga mulki ko kuma za a mai da shi kan mulkin. Kotun dai ta gundumar a tsakiyar Seoul ta ce ta amince da buƙatar Yoon ta a sake shi daga kurkuku, saboda sai bayan da wa'adin kama shi ya cika kafin aka same shi da laifin.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Rundunar haɗin gwiwar ƙasashen AES ta ƙaddamar da wani gagarumin aikin kakkaɓa mai lakabin Yoroko 2 a yankin da Mali da Nijar da Burkina Faso suka haɗa iyaka, inda ta yi nasarar cafke wasu gaggan 'yan ta'adda da kuma ƙwace kayayyaki da dama. Wannan dai shine karan farko da dakaran rundunar ke gudanar da irin wannan aiki tun bayan da ƙaddamar da haɗakar a ƙarshen watan Janairun bana. Wakilin Muryar Amurka Sulaiman Mumuni Barma ya aiko mana da wannan rahoton.
Dans le cadre de l'opérationnalisation de la force conjointe de l'AES,
Kwamandojin sojan ƙasashen uku ne suka jagoranci waɗannan ayyukan haɗin gwiwa na rawar daji mai sunan Yoroko ta biyu, kamar yadda ma'aikatar tsaron Jamhuriyar Nijar ta sanar a yammacin Laraba. A yankin da ƙasar ke iyaka da Mali da Burkina Faso, rundunar ta AES mai askarawa 5,000 ta sami nasarori da dama. Rawar dajin dakarun a kewayen ƙauyukan Kosa da Tondobon ta baiwa dakarun damar cafke wasu gaggan 'yan ta'adda huɗu da kayayyakin da suka hada da bindigogi uku, babura huɗu da wayoyin Motorola biyu da ababen fashewa kimanin 27 da bumburutu bakwai na man fetur, har da dilar tamfol da dai sauransu. Sannan a karkarar Taratoko zuwa Kosa Tondo, jihar Tilaberi, rundunar ta hallaka mayaka da dama na ƙungiyar IS ko kuma AJS, tare da kama bindigogi akalla 10 da babura kimanin 15 da bumburutun man fetur da dama da duro-duro 37 na man diesel, har da jirgin dankaro uku waɗanda wasu 'yan ƙasar Sudan ke amfani da su don haƙar zinare ta ɓarauniyar hanya.
Pour l'extraction illégale d'or par des ressortissants soudanais.
To koya manazarta ke cewa game da fitowar farko ta rundunar haɗin gwiwar ƙasashen na Sahel? Amadu Bunti Jallo tsohon soja ne da ke fashin baki kan sha'anin tsaro.
Wajen Liptako, lahiya zuwa zuwa zai zo, tun da President ne ya ce za su kai sojawa su kawo lahiya, kuma mun gani tun shekaran jiya an ku gwada mun sojawan nan na IS da sun kai kamar 5,000 suna aiki tsakanin Tamu zuwa Kantchari. Allah ya ba su sa'a don su samu su yi abin.
Sai dai ya gargaɗi hukumomi su tsaurara wasu matakan makamantan wannan a iyakokin Nijar ta ɓangaren arewa da kudanci.
Bannan da ake yanzu, ƙarfin shi wajen Najeriya ne. Mutane suna kai hari bisa kamar pipeline wanda wannan tiyo da yana kawo petrol mu wajen Benin. Kuma wajen Bilma da Dirku, kowa ya san akwai wani ɗan ta'adda yana ce shi ne Muhammadu Salah, mutanen Libi sun kama shi, Macron ya ce a sake shi.
A watan Janairun 2025 ne ministan tsaron ƙasar Nijar, Janar Salifu Modi, ya ayyana cewa komai ya haɗu na rundunar haɗakar ƙasashen AES mai dakaru 5,000, saboda haka za ta fara bayyana a fagen daga a 'yan makonnin da ke tafe. Wace ce ta tanadi komai na ƙashin kanta don gudanar da aikin tsaro a ko'ina a faɗin yankin Sahel. Abu ne sabo da ba a taɓa ganin irinsa ba, wanda kuma zai samar da tsaro wa al'ummomin ƙasashen uku, in ji shi. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
Madalla a gaida Sulaiman Mumuni Barma. Shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A Jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5.
Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Tubalin Tsaro, wanda a yau za mu kawo muku ƙarshen tattaunawa da muka yi da Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, wanda wata ƙungiyar da ke tattauna matsalolin tsaro a ƙasashen duniya da kuma bayanan sirri, wacce ke aiki da kwamitocin tsaro na majalisun dokokin ƙasashen duniya, ta naɗa shi a matsayin daraktanta kuma ɗan kwamitin amintattu. A wannan kashi na ƙarshe na tattaunawar, na tambayi Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ko a irin fahimtarsa da ya ya kamata a ce Najeriya ta mai da martani lokacin da aka ambato cewar wasu daga cikin kuɗaɗen USAID ana karkatar da su ne domin amfani ga Boko Haram.
Abin da ya kamata ta mai da martani, ta gode wa Allah. Kamar yadda na faɗa da farko, kowa tsoron magana nan yake ji. Ai ni da kai da mutane da yawa ana irin waɗannan maganganun a gefe. Wasu su ce an ga jirgi ya sauka, wasu su ce kaza kaza. Na kalli wani bidiyo na wani fesa, wani masanin al'amuran hulɗa da ƙasashen waje na Najeriya, ƙwararren profesa ne. Don haka ya yi bayani tiryan tiryan akan abubuwa da suke da alaƙa da abubuwa na zarge-zarge. A lokacin yana cikin wanda suka yi kwamiti na Boko Haram. Ya ce sun gana da mutane da yawa a ƙauyuka da waɗanda abubuwan nan ya shafa da yankin da abubuwan nan yake shafa, suna cewa suna ganin jirgi yana sauka da fararen mutane. Ko me ya ajiye ko me ya ɗauka ba a sani ba, amma ana ganin yana taimaka mutanen nan. To kowa yana irin waɗannan maganganun a ɓoye. Ai yanzu dama ce ta samu da za a fito a bi diddigin wannan abin. Idan haka ne, to sai a ba da shawara kuma matakin da ya kamata a ɗauka. Mu dai daga ɓangaren mu, in Allah ya yarda, za mu ba da shawara ba ta rediyo ba. E, ba magana ce, akwai abin da in ka faɗe shi a kafar yada labarai zai warware abin da ake so za a yi, ko kuma zai canja tactics. Mun fahimci abubuwa da yawa, amma wani lokaci idan Allah bai ɗora maka nauyi na zartarwa ba ko na ba da shawara ga yadda ya kamata, in ka faɗa ma sai a ɗauka baka da hankali. Amma yanzu lokaci yayi da wannan role ɗin kuma za mu fito, za mu ringa issuing statement, za mu ringa faɗin ra'ayi a madadin wannan ƙungiyar. Duk abin da ya shafi Afirka zan issuing statement, za mu ringa faɗin ra'ayin mutum da yanzu abin ya fara, da ikon Allah da girman Allah.
Idan muka duba rigingimun da suke faruwa a Najeriya, tun daga kan 'yan ta'addan Boko Haram da 'yan bindiga a nan arewa maso yamma da sauransu, kana ga idan muka duba wannan yaƙi, ka jagoranci majalisar kwamitin tsaro a majalisa, kawo yanzu a iya cewar ana samun nasara ne ko da je yau?
To, ana samun nasara, ba a samun nasara, amma za mu iya cewa nasarar ta fi rashin nasarar yawa. Kullum kamar yadda nake faɗa maka a farko cewa harkar nan tafi ƙarfin jahilai. In an toshe nan sai a ɓallana. Lokacin da Muhammadu Buhari ya zo, Allah ya ƙara masa lafiya, a matsayin shugaban ƙasa, lokacin babban matsalar ƙasar nan Boko Haram. United Nation ina ne duk waye ba su shawara, ya aka sanar da su cewa nan shine kaza? United Nation ɗin nan ta Abuja ba wanda ya faɗa ma ga sunanta ko in ba mai ilimi ba. To aka zo Allah ya taimaka aka ci ƙarfin wannan. Daga lokacin da aka fara cin ƙarfin wannan, aka ce sun fara zagayawa ta daji, aka fito da banditry, masu sace mutane, masu kashe mutane, a toshe nan. To ita ma cikin taimakon Allah za mu iya cewa an samu sauƙi, domin ko a satin nan a mota na wuce daga Abuja zuwa Kaduna, wanda a da haka ba za ta iya yiwa ba. To kowa ya zo ya yi ƙoƙarinsa, amma ƙoƙarin ne ya fi ƙarfinsu. Shi ne ake buƙatar haɗin kan kowa, su nemo mutane masana na ciki da waje da masu neman taimako. Akwai abin da wallahi yaƙi baya yi, akwai abin da dialogue ne, maslaha ce, a ba da haƙuri. In an fi ƙarfin ka ce dan Allah ya haƙuri. Me yasa ake samun saɓani tsakanin gwamnoni da wasu 'yan bindigan nan? A ce da Allah, ai abin da yasa wasu ba sa goyon bayan ai sulhun da su saboda ba tunaninsu ba ne. To in ka je ka samu waɗanda su ne suka sa su fa, cewa da Allah da annabi ku ƙyale mu mu huta. Waɗanda suke ba su kuɗin nan, ba yanda za a ce da kuɗin da ake karɓa na fansa da shi ake sayan wannan makaman. Ya huce haka. Magana ce ta zama ta nazari ta sirri, a zauna a tattauna. In dai suna neman a ba su shawara, za a ba su shawara da ikon Allah za ta yi musu amfani.
Misali, kamar daga lokacin naɗin ka, duk da cewar dai ba wani daɗewa sosai ba, zuwa yanzu, gwamnati ta neme ka ko kuma jami'anta kun tattauna da su dangane da irin taimako ko kuma gudunmawa da za ka yi badawa?
Ba na tsammanin an yi, kila ko akwai niyya, amma dai ba su yi ba.
Ba. Amma da yake mu yanayin namu ya sha bamban da waɗancan, su asalin gwamnati ce sosai, mu kuma ƙungiyoyi ne suka haɗu ake tattauna matsalar duniya ga baki ɗaya. Wallahi in an je yanzu, kamar sati 2 da suka wuce muna Manila, ƙasar Philippines. Kowa ya san matsalar da suke fuskanta, yadda suke tsaka mai wuya tsakanin ƙasar Sin da ƙasar Amurka, da matsalolin da ke tsakanin Japan da Taiwan. Irin waɗannan matsalolin na abin da ake cewa Indo-Pacific su aka tattauna wadda ba za ta faɗa kamar yaɗa labarai ba, wanda manya-manyan gaggan mutanen da ake haɗuwa da su, da a ce gwamnatin Najeriya kila ta fahimci abubuwan da ake tattaunawa, wallahi ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, za ta yi ta faman neman irin mu cewa a zo a bada shawara. Ba wai roƙo muke mu bada shawara ba, amma ina faɗa maka akwai abin takaici. Kana da gudunmawar da zaka bayar a gida, ko ta shawara, ko ta bayanin sirri, ko ta wani abu, amma sai dai ka je ka ba wata ƙasa. An tattauna, mutum 12,500 ne suka yi participating wannan meeting din na kwana 2 ta yanar gizo. Ƙasashe 60 da wurin biyu ne suka zo suka halarci taron nan, kuma duk wanda ya zo kowa wane ne. Abubuwa da yawa sun canja, an ɗauki matakai da yawa a cikin waɗannan abubuwan, domin waɗanda suke cikin board of trustees ɗin nan manya-manyan mutane ne da duniya take damawa da su. Idan aka kalla a cikin tsarin abubuwan da suka to, misali zaka ɗauki ƙasar Burtaniya, Colonel Bob Stewart yana cikin board of trustee, ɗan majalisa ne na Conservative a ƙasar Ingila. Shi ne lokacin ya jagoranci, ya komanda a Bosnia na tawagar sojoji ta Majalisar Ɗinkin Duniya. In ka kula irin waɗannan mutanen, a ce mutum ya yi ritaya, sun san kurakuran da aka yi, sun san me ake kullawa a da, me na daidai da ba daidai ba, a tattaro su a ce suna cikin wanda ɗan ƙasar ku yake matsayi ɗaya da su ko ya ɗan ɗara su ma a cikin matsayi. Kai ka san cewa wannan ba ƙaramin al'amari ba ne da za a iya tattaunawa. Mutane abin da suke mantawa, yanda fa a majalisar nan ake da saɓanin ra'ayi a Najeriya, wannan ɗan jam'iyyar yana kare wannan, ba kowa ne yake bin gwamnati ba, to haka duk ƙasashen nan na duniya. Misali, akwai tsohuwar shugabar majalisar dokokin ƙasar Faransa, memba ce kamar yadda nake memba a cikin wannan, kuma ba a cikin jam'iyyar gwamnati suke ba. To duk waɗannan mutane mutane ne da za a iya amfani da su a tattauna gaskiya da gaskiya, a baje, a tsaida abin da ake ganin cewa ba daidai bane ba, kuma a tabbatar da abin da ake ganin da daidai ne.